Fa kishin kishin ɗin juyin mulki a ƙasar Ivory Coast, me gaskiyar lamari? Game da kowa sani, mun waye gari a social media labari yana yawo da cewa fa an yi juyin mulki a ƙasar Ivory Coast. Kuma halin yanzu magana da ake yi, masoji sun kama president ɗin, sun hana shi motsi, allegedly. Kuma ba iya kama president ɗin suka yi ba, a wasu rahoton ma an ce an yi kashe-kashe, kimanin mutane 33 sun rasa rayukansu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tattauna gaskiyar lamari. Abu na farko da ya kamata ku sani shine fa a halin yanzu ra'ayin mutanen Afirka ya rabu gida biyu. Akwai ɓangaren da suke tare da cewa fa juyin mulki, ko in ce mulkin soja, shine matsala da kuma ci gaban Afirka. Akwai mutanen kuma da ke ganin da cewa fa mulkin soja ba shine ci gaban Afirka ba. Demokradiyya shine matsala. Waɗannan mutane suka ce fa ko mulkin sojan ma, sojin ma abin da 'yan demokradiyya suke yi da shi suke yi. Ita dai Ivory Coast, idan ka duba ta a map fa, wato Cote d'Ivoire, tana da border da Mali da kuma Burkina Faso. Wanda a watan April ɗin da ya gabata kun san labari yana yawo da cewa fa an so a yi juyin mulki ko a ƙwace mulki daga hannun Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. Wanda kai tsaye suke zargin ƙasar Cote d'Ivoire, ko in ce Ivory Coast, da sa hannu a cikin wannan lamari. Idan ba ku manta ba, aka yi magana da sa hannun sojan America da sauransu. Tun wannan lokacin ba mu ƙara jin magana Ivory Coast ba sai yanzu. Kuma na yi magana da mutane sama da guda uku da ke a Ivory Coast a halin yanzu, sun ce labarin juyin mulki ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma bugu da ƙari, duk labarin da za ka gani fa na wannan cewa an juyin mulki a Ivory Coast fa, irin mutanen da ke ra'ayin da cewa fa mulkin soja ya fi mulkin demokaradiyya a Afirka ne. Daga duk wasu hotuna da wasu bidiyo da suke yawo da cewa fa an yi juyin mulki a Ivory Coast, duka propaganda ne, ba gaskiya ba ne. Amma to a ra'ayinku, kuna ganin da cewa mulkin soja ko kuma demokaradiyya, wani ne zai kawo ci gaba a Afirka? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.
Shin menene gaskiyar sunan Ibrahim Traore? Wasu na cewa Ibrahim Tofik sunan su, kuma su ce Traore. Kwa bani amsa a ƙarƙashin comment section. Ta nan ɓangaren kwa, Burna Boy, wato shahararren mawaƙin na Najeriya, ya yi alƙawarin zai yi wasa a ƙasar Burkina Faso a kyauta ba tare da an biya sa ba. Inda ta wani ɓangaren ma aka fara wallafa cewa Burna Boy yana karɓar dala miliyan 1 a duk wasa guda ɗaya idan zai gudanar, kuma ya fi yin wasu sukansa a ƙasashen ƙetare, ma'ana a cikin Turawa. Saboda haka dala miliyan 1 nan fa ya kai kusan biliyan 1.5 a kuɗin Najeriya. Inda tuni masoyansa suka fara wallafa cewa fa wannan kuɗin Burna Boy ya yi sacrificing ɗinsa ne a ƙasar Burkina Faso a ci gaba da bunƙasa ƙasar Burkina Faso a matsayinsa na baƙi. Wannan dalilin ne yasa ko ga ana ta wallafa hoton Burna Boy da kuma Ibrahim Traore ko kuma Ibrahim Taufik. Biyo bayan wannan abin da ke faruwa ne fa, tuni masana suka sa bakin su a cikin wannan al'amuran da suke faruwa, inda suke ganin cewa fa bai kamata a ce Burna Boy ya ce zai je gudanar da wasa a ƙasar Burkina Faso ba. Biyo bayan halin da suke ciki na Turawan yamma da suka saka musu ido, kuma suna neman kafa ne wadda za su samu su kutsa cikin ƙasar domin su musu ta'adi. Wannan wasan ko zai iya janyo fa mutanen da ba ku taɓa tunani ba, kuma bayan haka kuma za a yi amfani da wasu mutanen fa domin leƙen asiri a ƙasar gabaki ɗaya ma. Ta wani ɓangaren kuma suke cewa a'a, babu abin da zai faru, ai baka fata ne, kuma baka fata ne duka za su halarci wurin. In wasu suka gwabe musu baki a comment section, suka ce da can ba baka fata ake sawa su kashe baka fata ba. Aka fara bada misalan cewa Barack Obama bakin mutum ne, amma shi ya kashe General Muhammad Gaddafi. Saboda me? Mahaifiyarsa an ce yar Kenya ce, mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa, mu yanke labarin ne ya koma gajere. Michael Langley bakar fata ne, shi ma gashi ana ta ƙoƙarin sai an yi amfani da shi wurin kawo ƙarshen Ibrahim Traore, sai dai kuma sun manta ran Ibrahim Traore fa na hannun Allah ne. Ta suke ta amfani da media, kafafen sada zumunta kenan, suna so su bata shi. Ala ayyi halin da 'yan ƙasar Afirka suka nuna wa Ibrahim Traore solidarity biyo bayan irin ƙoƙarin da yake a ƙasar Burkina Faso. Shine namba ɗaya da ake sa ran cewa insha Allah da ta ƙarƙashin sa za a iya samun 'yan ƙasar Afirka su haɗe kansu. So mu koma ta nan ɓangaren kuma Burna Boy, Ibrahim Traore. Shin ana ku tunanin ko kuna ganin cewa ko ya kamata Burna Boy ya je gudanar da wasa a ƙasar Burkina Faso biyo bayan halin da ake ciki? Ko kuma kuna ganin cewa ko ya kamata ya bar Ibrahim Taufik ko kuma Ibrahim Traore ya ci gaba da gudanar da ayyukansa ta hanyar da ya dace da yake yi? Ala halin da kun san celebrity irin wannan zai gudanar da wasa, dole sai kun ga bakin mutane. So ya kamata mu san zaɓin ku a ƙarƙashin comment section.
Mawaƙin nan ɗan Najeriya Burna Boy baya gajiya da bada abun mamaki. Ko kun san cewa Burna Boy ya tura sako wa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore cewa yana so ya zo ya musu wasa a kyauta, wato zai ba su free concert kenan, baya buƙatar naira daga gare su, wanda hakan za ta yi ta jawo mar matsala a image nashi na celebrity. Bari in kai ku baya. Kun san cewa Turawa suna ma kallon shugaban ƙasar Burkina Faso na yanzu Ibrahim Traore, suna mar kallon dictatorship. In aka ce dictatorship, ana nufin wanda yake mulkin mallaka, wanda duk wanda yake supporting na mulkin mallaka Turawa za su yanka alakan su da shi. Shi kuma Burna Boy, babban hanyar samun kuɗinsa shine waƙa a Turai. Yana da fans sosai a Turai, wanda idan dai har ya taka kafansa ya je can Burkina Faso ya musu wasa, bai ma nemi kuɗi a wurin su, watan ya musu wasa kyauta, wanda hakan za ta yi ta jawo matsala a image nashi na celebrity shi. Amma shi fa Burna Boy, ko a kularsa shi wa ruwansa, shi kawai zai abin da zuciyarsa ta raya mar ne.